أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dukkan wato addinin musulunci gabaki ɗayansa, hakanan Allah subhanahu wa ta'ala na musulunci, manzo sallallahu alaihi wasallama na musulunci, da dukkan malamai wanda suke na duniya na musulunci tun daga faruwar duniyar har zuwa yanzu, ko tun faruwar addinin musulunci zuwa yanzu, sun yadda akan cewa watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni masu alfarma wanda girmama shi ya zama wajibi akan kowa, ba don komai ba saboda watanni 12 ne tun daga lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya halicci duniya, ya raba watanni kashi biyu, guda 12 ne, guda huɗu masu alfarma masu girma ya zaɓe su, sannan akwai kuma guda takwas waɗanda su bai zaɓe su ya fifita su ba, amma dai waɗannan guda huɗu ya fifita su akan sauran duk watannin nan guda takwas ɗin nan. Shine watan Zulƙida da Zulhijja da Almuharram, sai kuma watan Rajab, shi kuma ba a jere suke ba, shine na huɗu. Allah subhanahu wata'ala yakan zaɓi abin da duk ya ga dama ya sa masa sunan da ya ga dama. Shine ya zaɓi waɗannan watanni guda huɗu, ya ce masu girma ne, masu alfarma ne, kuma sannan ya shar'anta waɗansu abubuwa waɗanda lallai ya kamata a yi a cikinsu, waɗanda bai ce a yi a waɗancan ɗin ba, in ma ya ce a yin to bai ce a yi irinsu ba. Inna iddata shuhuri inda Allah 12 shaharan fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-din Qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum. A wannan aya Allah subhanahu wata'ala ya bayyana kamar yadda muka faɗa watanni 12 ne tun da ya halicci duniya, tun daga ranar da ya halicci sammai da ƙasai, watanni 12 ne. Cikinsu kuma akwai arba'atun hurum, guda huɗu masu alfarma. Wallahu ya khaliqu ma yasha'u wa yaqtar. Allah shi ne ke halittar abin da ya ga dama, yake zaɓar abin da ya ga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Shi ne ke zaɓar manzanni daga mala'iku, manzanni daga mutane. Ku sauraka ya zaɓi waɗannan watanni guda huɗu. Abin da yake cewa da mutu, fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku zalunci kanku a cikin waɗannan watanni guda huɗu. An ce za mu zo insha za mu riƙa yin bayani me zaluntar kai ɗin, ya kasance lallai kar ka yi wani abu da za ka cuci kanka, kar ka yi wani abu da za ka cuci wani. Akwai buƙatar lallai ka tsarkake zuciyarka daga ma wani abu da kake ƙudurcewa a zuciyarka ko tsakaninka da kai da wani, ya zama cewa dai a cikin wannan wata ya zama zuciyarka babu komai a cikinta in ban da Allah da nufin kuma falalarsa. Kuma sannan ya kasance gaɓoɓinka duk abin da za su aikata ya kasance wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da shi. Wannan shine addini din, zalika addinin Qayyim. Wannan shine addini na Allah wanda yake alqayyim, ma'ana almustaqim, madaidaici. Allah subhanahu wata'ala ya saka watan Rajab ne ya zama mabuɗi na alkhairai, wato na watanni da za su zo. Shine watan farko na alkhairi, sannan sai Sha'aban, sannan sai Ramadan, ga Shawwal, ga Zulhijja, ga watan hajji da sauran duk dai in aka tafi Almuharram, watan Rajab shine farko. Duk wanda ya kasance bai tattali kansa a watan Rajab ba, to idan watan Ramadana ya zo ba abin da zai samu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira watan Rajab ne da cewa wata ne na shuka, watan Sha'aban kuma wata ne na ban ruwa.
Watan Ramadan kuma shine watan da za a ɗebi amfanin gona. In ya kasance ba kai shuka ba, to me za ka bi ruwa? Lokacin da aka zo ana ɗiba amfanin gona, kai ba ka yi noman ba, to saboda ba abin da za ka samu. Kamar irin yadda duk wani wanda yake wani wasa ko yake so zai je zai wani, sai ya fara tukunna training, ya fara koyan irin yadda zai a hankali a hankali har jikinsa ya saba, irin da idan ranar ta zo ba zai kunyata ba, zai yi bajinta. To haka nan Allah subhanahu wata'ala ya sanya watan Ramadana wata ne na falala, wata ne mai albarka, shi ba mai alfarma ba ne. Watan Rajab ya fi watan Ramadana alfarma da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala, amma ya sanya watan Rajab ɗin ya zama shi ne ta kansa ne za a samu irin falalar da za a samu a cikin watan Ramadana. Saboda haka abin da ya rage mana na wannan wata, mai ƙoƙari irin abubuwan da ya kasance za mu amfanar da kanmu, ba za mu zalunci kanmu a ciki ba. A fahimci wannan a dunkule lallai lallai, amma cewa akwai waɗansu salloli na musamman ko wani azumi na mu, ba a wannan muke magana ba. Kowace rana Allah subhanahu wataala idan kai azumi zai baka lada, kowane lokaci idan kai sallah zai baka lada, kowane lokaci idan kai sadaka zai baka, in kai tasbihi, in kai abin da ake maganganu akai shine akwai waɗansu ayyuka da ake yi wanda aka danganta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, haka ne ko ba haka ba, wannan ko da su ko ba su, watan Rajab yana ɗaya daga cikin watanni guda huɗu waɗanda Allah ta'ala ya fi so a bauta masa. Yadda yake girmama lada, yake ba da lada da yawa, kamar aiki guda ɗaya idan kai, mu ɗauka kamar a cikin watan Shawwal misali aka baka lada ɗaya, to idan a cikin watan Rajab ne ko ɗaya daga cikin waɗannan watanni masu alfarma, sai Allah ya baka 100,000. To kamar yadda yake ba da lada da yawa, to haka kuma yake ba da zunubi. Yin zunubi a sauran watanni ba daidai yake da ka yi zunubi a watan Rajab ba, bayan kuma Allah ta'ala ya hana zunubi. Idan kai zunubi guda ɗaya a watan Rajab, to Allah yana iya ninka maka har ya kai wajen 100,000, kamar in yadda akwai hasanatul haram take, kamar yadda sauran watanni sai ka aikata zunubin sannan ne za a baka zunubin, sai ka aikata laifi sannan za a rubuta ma zunubi, sai ka aikata lada a baka. Amma ko shi kuwa watan Rajab, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nuziqihu min azabin alim. Niyya ma idan kai zaka aikata mummunan abu, tun baka aikata ba za a rubuta maka zunubi. Kamar yadda idan kana guri mai alfarma, akwai watanni masu alfarma, akwai guri mai alfarma, kafin ka aikata zunubi in ka kudirce, to tun sannan ma za a rubuta ma zunubin. To saboda haka mai ƙoƙari, darasin mu na yau shine ƙoƙarin mu sa a zuciyarmu mu yadda mu gane cewa watan Rajab wata ne mai alfarma. Duk waɗansu maganganu da za ba su isa ba, wani mutum da ya isa a duniya wanda zai kawo da abin da na faɗa, harafi ɗaya ba wanda ya isa, tun daga farkon duniya har ya zuwa yanzu. Haka duk malamai suka ɗauki watan Rajab. In ka ji ana hayaniya, to ƙila wani ne, wani abu aka zo da shi wanda wani ya danganta da wani ne ya faɗa, amma ba shi ya faɗa ba. Amma watan Rajab yana ɗaya cikin watanni guda huɗu mu ɗauka wannan masu alfarma, kuma yana daga cikin watanni waɗanda Allah subhanahu wata'ala ya nema a girmama su. Yana cikin watanni wanda Allah ta'ala ya nema lalle a aikata alkhairi a cikinsu. Yana ba da lada mai yawa fiye da yadda yake bayarwa a waɗansu watanni. Kuma ɗauka lallai abin ne da babu saɓani a ci, watanni masu alfarma Rajab yana ciki. Lallai ne idan ka aikata zunubi sai Allah ta'ala ya ninninka ma ka aikata abin zunubi ba ko wani laifi, to sai Allah ya ninninka maka kuma zunubin da ukuba fiye da idan da a wani watan kai.
Mu ɗauka kuma har yanzu babu yadda za a yi mu samu falalar da take cikin watan Ramadana har sai tukunna mun shirya, mun yi tattali, mun yi training tukunna, jikinmu ya saba, mun saba da ibada, to sannan ne za mu samu abin da Allah ta'ala ya tanadar a cikin watan Ramadana na ‘yanta wannan, na samun gafara, na samun yardar Allah, da kuma samun ‘yancin da ake ta faɗa. Ba za ka same su ba sai ka faro tun daga watan Rajab tukunna. Wato Rajab makaranta ce wacce za ka samu irin alkhairi wanda yake cikin watan Ramadana. Da ka faro daga Rajab, to Sha'aban idan ya zo, to shi jikinka ya fara sabawa. Daga Ramadan ya zo dama ka saba. Idan an ce azumi dama ka saba, jikinka ya saba. Kadan an ce salloli dama ka saba. Saboda ka farkon abin da za mu fara koyar da kanmu, wato mu saba, shine sallolin nan farillai ya kasance muna yin su in akwai iko ko da shi a cikin jam'i, kuma kar mu riƙa yadda ma a ce kabarar farko ta wuce. Mu ta mu sabarwa da kanmu haka, kuma mu yi ƙoƙarin yin nafilfilin irin waɗanda aka ce a yi gwargwadon yadda za mu iya yi. Tun muna yi kaɗan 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 muna ƙarawa, to kafin watan Ramadan ya zo mun saba yi da yawa. Idan an zo za a yi da yawan san ba za a gaji ba. Amma duk wani abu wanda baka fara shi tun da farko ka koye shi jikinka ya saba ba, a rana ɗaya ka ce za ka zo ka fara shi, to za ka kasike. Kamar yadda ake cewa ba a farar karatu ran tukuri. Ba kai karatun ba amma an zo an jeru za a yi musaffa ka ce za ka shiga ciki, ba za ka iya ba. To wannan shine fallar watan Rajab da ake so a kula da ita, wanda shine abin da dukkanin malamai na duniya suka haɗu a kai, kuma shine abin da Allah subhanahu wata'ala yake nufi da kawo mana wannan wata mai alfarma, kuma shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu yi a cikin wato wannan wata. Saboda haka insha Allah za mu takaita haka. Allah ta'ala ya samu tsarkake zukatanmu kuma mu koyi dagewa da jajircewa tun yanzu daga cikin wannan wata mai alfarma. Karatun Ƙur'ani in muka ɗaukar mutum ko da izu bibi mutum ke izu bi, izu bi, izu biyu, kafin watan ya ƙare sai mutum ya ga ya saba. Mai yiwa idan watan Sha'aban yau sai ma ka ƙara ka kana yin izu uku uku, watan sai kai huɗu. Daga Ramadan ya zo dama ka saba. Dan liman ya zo yana doguwar sura ba ruwanka, kila ma sai ma ka rena, dama ka saba. To in tsewa ce ka saba, in karatun Qur'ani ne ka saba, in me za a yi ka saba, in azumin ne ka saba. Azumi kuma ba kana iya yin ganan irin na Alhamad da Litinin dama yana nan, bare kuma ce ka yi shi a cikin Rajab. Gana ayyamul biyu, 13, 14, 15 ga kowanne wata. Kana iya farkon wata, ƙarshen wata, duk ga sunan. Kuma kana iya ƙarawa, ba wanda ya hana ka, ba wani mutum a duniya wanda ya hana azumi a Rajab, babu shi. Abinda kawai aka hana ka yi azumin da azumin ne ka yi shi, inda ka yi shiru za a baka lada, to sai kai kace kuma wane ne ice ne ice ladansa kaza, to shi kuma Allah ba shi ba ne, shi bai tanadi wannan ladan ba. To ka zama ba wannan ba wancan kenan. To amma idan kai, to zai kasance ka samu ladan da Allah ya tanadar dama a kowane azumi guda ɗaya, ko ba a cikin watan Rajab ba, idan kai Allah ta'ala zai nesa taka da wutar jahannama shekara 70. Duk wanda ya yi azumi a duniya a kowace rana kai, Allah ta'ala zai nesa taka da wutar jahannama shekara 70. Duk wanda ya yi azumi guda ɗaya saboda Allah, ko a wanne wata ne idan ka yi, kuma ko a wacce rana ne, in dai ba ranaku biyu, babbar sallah da ƙaramar sallah ba, shine wannan idan kai ba za a baka lada ba, tunda an hana, ittifaqan an hana. Amma duk sauran wani azumi to an yi saɓani. To saboda ka sai Allah ta'ala Ya baka ladan da a duniya dai babu abin da ya kai shi, da za a tattare abubuwan duniya gaba ɗaya a baka ba a biya ka ba, azumi ɗaya kawai. Wannan hadisin ya isa ka samu wannan ladan, ba wani hadisi daban da zai ce in kai azumi kaza za ka samu lada kaza ba. A'a, wannan daban yake. Inda za ka yi shekara ɗari nawa a duniya ba ka yi azumin nafila ka danganta da wani hadisi ko wani abu ba, za ka samu wannan ladan. Inda ake tababa shine ka ce an ce ka yi alhalin kuma ba a ce ba, kawai kawai shine kawai. Saboda Allah ta'ala ya samu dace. Allahumma inna nas'aluka as-salata was-salamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahana wa asbaha al-mulku lillahi wa alhamdu la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wal hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'dahu, wa na'udhu bika min sharri ma fi hadha al-yawm wa sharri ma ba'dahu. ربنا نعوذ بك من كسل وسوء الكبر. ربنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. وصلى وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.